Dama ya yi mishi iqama a hannun hagu, har ya makala mashi Abul Abbas, ma'ana sunan shi kenan. To kuma asalin sunan shi Abdullahi, saboda ka san kara ta mutane. Shi wannan Abbas din ya san shi na da kane mahaifin manzo Allah wanda Allah wa wafati tun kandan zuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zahiri. To da ya haifi ɗansa, sai ya samu wannan sunan wannan ɗan uwan nashi, ya yi replacing ɗan wancan ɗan uwan nashi da sunan shi. To kaga a alkunya kenan. Asalin shi su Abdullahi, sai aka ce mishi Ibn Abbas, kuma Abul Abbas sunan shi ma shi na da ɗan da Abbas. To wannan mutum yana da ƙwaƙwalwa har ta ban mamaki. Manzo Allah ya mishi addu'a, ko ya ishe ko ya ce mishi tarjumanul Qur'ani. Kuma bayan haka har ya ruwaci hadisi, an ruwaci hadisi gare ɗaya bayan ɗaya 1660 ko kuma sama da haka. Bayan haka mutum ne dai wanda ba lokacin da za mu iya kawo dukkan munaƙibu ɗin shi na abubuwan shi Ibn Abbas. To wannan Ibn Abbas ɗin nan, to shine bayan ya an tafi a garin Madina, sai da tare gidan manzo Allah kasance gaba ɗaya suna ɗaya daga cikin ma'ana kamar ƴan rayuwa irin tamu ne a ce ƴan yara haka matasa waɗanda suke su a gidan duk abin da suka ga dama za su yi, ba a yi musu sanji. Ta haka ne samu albarkar ruwaici hadisai masu yawa wanda da wahala ka samu mai sa'o'in shi wanda suka rawaito hadisai irin nashi. Allah da ya albarkace shi da wannan ilimi wanda ba kowanne mutum cikin sahabbai ba. In ka cire ma kai sahabban nan guda huɗu, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, to dole ka ce Ibn Abbas shine na biyar ɗinsu. Tare da ko shine ƙarami, ko kuma in ce ma sun yi kusan, wasu su ma sun yi kusan aihuwar shi, amma saboda ilimi sai Allah ka aka danganta shi, ma'ana aka kusanta shi da su, aka nisanta shi da kuma wasu sahabbai wanda ma sun ma girme shi. Dalili ne, dalili a ilimi. Wannan kuma za mu iya gani ko a cikin suratul Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala ka ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utu ilma daraja. Kaga ashe ta hanyar ilimi sai Allah ya ɗaga shi hiye da sa'o'in shi ko kuma hiye da waɗanda ba shi ba. Shine wannan Abu Sa'id, ma'ana shine wannan Abdullahi bin Abbas. Yace wa an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Muna faɗa in ka ji an ce radiyallahu anhuma, to in sunan nakin sahabbai suka zo guda biyu, ko shi sahabin ko da baban shi, to za ka kama shi ma baban nashi musulmi ne. Ba san ko ana fahimta ba. Za ka kama shi ma baban nashi musulmi ne. In kuma kila ba a ambaci baban ba, aka ambaci ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da, za ka iska inda kai an ce radiyallahu anhu, to da wanda ya rawaito hadisin da na kusa da shi za ka iska musu duk musulmai ne, saɓanin wanda ba su ba. Amma in ka ji an ce radiyallahu anhu, to ana niyyar iya shi wanda aka ambaci hadisin gare shi. Zai iya baban shi ma musulmi ba ne. Don haka shi Abu Sa'id al-Khudri baka ji an ce mishi ma'ana shi al-Khudri, ma'ana shi Malik din ba, shi ba asalin ba mai an ce radiyallahu anhu ma ba, sai aka ce radiyallahu anhu. Zai yi wa ɗaya daga cikin su akwai a wanda ba abin da kila ake tunani, ma'ana kila wanda ba musulmi ba. Amma in dai musulmai ne, to dole ne ka ce radiyallahu anhu ma, ma'ana da ɗan da uban. In kuma suna da yawa, radiyallahu anhum da mimu. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce law yu'tin nasu bid'awahum. Wannan kuma hadisin yana da ƙarfi, sannan kuma duka shari'a gaba ɗaya, ko ta musulunci ko da ba ita ba, ko wace iri, duk tana juyawa cikin wannan hadisin ne inda za a yi da gaske. Ko wace iya wannan hadisin, duk shari'ar da ka sani duniya tana juyawa cikin wannan hadisin ne, kowanne iri. Shine sa ashe shari'a ba a yadda ba ka yi hukunci ba tare da abokin shari'a yana kusa ba, ko kuma ba tare da ka gama jin ma'ana jawabi daga ɗayan wanda yake ake ƙara ba, ko kuma wanda yake ƙaran ba. Saboda sai ga su ka haɗa su wuri ɗaya ta hanyar ki da wakilansu, ko kuma ta hanyar waninsu, ko kuma ‘yan waya ce kowaninsu ka kira shi a waya ka fahimce shi abin da ƙila ya faɗa, sannan za ka iya hukunci. Amma ba za ka iya hukunci da mutum guda ba, bayan ya gama gaya maka abubuwa sai ka tashi kila ka yanke hukunci ba tare da kila ka fahimci abin da wancan ɗan uwan ba, saboda za ka iya daga baya kai da kanka ka dawo ka walwale. Amma kuma bayan haka zai iya yiwa ko mutum yana da gaskiya, in ya kasance yana da nauyin baki ko kuma bai iya magana ba, to kila sai ka ɗauki gaskiya ka ba wanda ke mara gaskiya, alhali kuma ga mai gaskiya, saboda iya zancen wancan ko kuma iya bayanin shi ko kuma kuɗin shi. Amma in shari'a ce ta haƙiƙani kamar yadda wannan abu ya tsara, to za ka iska ma duk raunin mai rauni, duk raunin mai rauni, in dai shi na da gaskiya, ko da ko ba zai iya magana, in dai yana da gaskiya sai an dawo mai da gaskiyar shi. Shi kuma duk ƙarfin mai ƙarfi ta hanyar kuɗi ko mulki ko wani abu mai kama da wannan, In dai ba shi yake da gaskiya ba, sai kaga an kwato gaskiyar daga hannun shi an ba asalin mai ita. Shine manzo Allah yake cewa law yu'din nasu bid awam ladda'a rijal amwal qaumin. Qaumin sai kawo ma'ana da qauman da fataha, amma bai kawo su qaumun ba. Na san kila ma abuta na hawu za su iya gane abin da kila ake nihi, ko da kina nan ba bayani maka ba. Rijal amwam nam amwal qaumi dima'uhum, lakin bayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Yace da mutane za su to da mutum ya biya ga abu kawai ya ce nashi ne, zaka ɗauka ka bashi, to ba tare da komai ba, ba tare da bincike ba. Kila mutum da ya ga misali yanzu, kila inda hankali zai nuna, sai haga ma'abuci wata dabba, ma'ana kila haka bahulatani da sanuwa, to haka inda hankali zaka da ya ce ta hice, kaga kila zaka iya cewa ta hice, kila bas ma'ana ka ga Bayarabe da bahulatani, sai ga sanuwa, sai bahulatani ya ce ta hice. To in za ka yi amfani da hankali za ka ce eh lalle ai wannan ta hi kama da bahulatani, sai a ɗauka a bashi. To duk da haka manzo Allah ya ce a'a, da mutane za a yi amfani da abin da suka faɗa, to da an ba su haƙƙin mutane ba tare da bincike ba. Amma sai dai Allah subhanahu wataala ce lakin bayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ma'ana mutumin da ya zo ya ce wannan abun nashi ne, ko da kaga yayi siffa da wannan abun, to babu damar ka ɗauka ka bashi sai ya kawo shaida. To sai mun ya ce a wallahi wannan ba naka ba ne. To kuma shi a ƙa'ida tsakanin mai kaya da wanda, ma'ana da wanda yake da'awar cewa abu nashi ne, da wanda yake da'awar cewa abu ba naka ba ne, to wanda ya ce wannan abun nashi ne ba shi za a ce rantse ba. Wal yaminu ala man ankara. Wanda ya ce wannan abun ba naka ba ne, shi za a cewa ya rantse. Shi wanda ya ce wannan abun nashi ne, abin da ake nema a gurin shi kawai me ya hujjarka? Ma'ana sai ya ke shaidu, a wannan abun nawa ne, wannan littafin nawa ne, na sai shi ga Malam Ibrahim rana kaza, ga shaidu na har ban canji kaza da kaza misali, ko kuma wannan wayar ta wace na sai ta a hannun wani har ban canji naira kaza da kaza, shine shaidu na. Shi kuma wanda zai ce abu ba naka ba ne, me zai je yayi? Rantsuwa zai yi, ya rantse ce wannan abun ba naka ba ne. To shi kuma da ya rantse, shi yasa a kotu ba a rantsuwa biyu a ka'ida inda shari'a ce, ba a cewa mai da'awa ya rantse ko mai inkari ya rantse, sai dai ka yadda da shi mai inkari in ya rantse to shari'a ta kare, amma ba za a yi rantsuwa guda biyu ba a wannan abun, sai dai rantsuwa guda biyu wajen la'ani ne kawai. Matar da ta zo da ɗaya, miji ya ce ba nashi ba ne, shine ko ne zai rantsuwa kamar yadda shari'a musulunci ta tanada. Amma duk mutumin da ya zo ce abu nashi ne, babu damar ka ce ba nashi ba ne, ko kuma a'a in har za ka ce ba nashi ba ne, ka rantse da Allah, kuma rantsuwa kamar irin yadda aka tanada rantsuwa, ba za ka ce kai Allah ya tsine ma ba ko a'a, rantsuwa da aka billahi lazi la ilaha illa huwa, irin rantsuwa da aka buƙata kai kenan, ko kuma ka ɗauki alkur'ani ka kara. Amma ba za ka ce abu ba na mutum ba ne kuma a ce shi da zo da abu kuma a ce ya sake rantsuwa, a'a, sai dai wal yaminu ala man ankara, ma'ana rantsuwa tana ga wanda yake inkarin wannan abu ba naka ba ne, to sai ya rantse, kuma in ya rantse wannan abu kai kuma in ya kai yadda ya rantse to na abu ya kuɓuta hannunka. Amma na sani ne duka ƴan uwana sun sani, za a ga shari'a shekara 2, 7, 8 ana yi, musamman a arewa, irin shari'a gado, gona ko gida, kaga an gama kawo shaidu duka da ƴan uwa da komai duka wanda suke da haƙiƙa, kila ma har a gama rantsuwa, amma kuma ƙarshe kuma shari'a bata ƙare ba. Kaga kenan ba a shari'a ta musulunci. Shari'a ta musulunci muddin mutum ya rige ya rantse, yan an yadda ya rige ya rantse, da ka yadda ma mutum ya rantse, to an ya rige ya rantse ko ya zaka bashi abu. Saboda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ba wani ba Yahudi bargon shi, aka ce jingina, to sai a lokacin alƙalin Shuraish ne, to sai ya zo ce wannan ba Yahudi ya ce lokaci sai Sayyidina Ali ce kawo mishi bargon shi, sai ce ai wannan bargon ba nashi ba ne, sai ce a saboda shi kuma Sayyidina Ali na gani a to ai wannan shaida har ta yi over, don lokacin akwai ƴaƴan su ɗaya daga cikin shi, kamar ko a ce Sayyidina Hassan ko Hussein ɗaya daga cikin su ne. Aka zo wajen shari'a wajen alƙali Shuraish, sai alƙali Shuraish ce Sayyidina Ali kawo shaidu, sai to bai da su shaidu bayan su Hassan da Hussein, sai aka ce ai su ba za su yi maka shaida ba saboda ƴaƴanka ne na cikin ka, da wahala kuma an san ƴaƴa su bari a kware maka ban su baya ba dai, da wahala dai haka ta faru. To sai kuma duk da haka da ke adalcin Sayyidina Ali, shi wannan alƙalin shi ya saka shi da kanshi ya naɗa shi a matsayin alƙali. Wancan Yahudi yana rantsuwa, yadda da kawai yaran da ya rantsa sai aka ɗauki bargo aka tabbatar mishi. Saboda me? Wal yaminu ala man ankara, bai yiwa mutum ya rantsa kuma a hana shi abu. In dai ya rige ya ba da rayuwar shi ko ƙarya yake yi, dole a rige a ban mishi.
Shine abin da ake nufi da shari'a. Amma kowa sani dai yanzu irin abubuwan da suke ta faruwa yanzu, wanda dai ya ma wuce da abin da ake faɗa kuma dai.